Kada ki fita daga gidansa sai da izininsa, kuma kar ki bari wani ya shigo masa gida sai da izininsa. Fitar ki sai da izini, shigo wani ma sai da izini. Zan yi bako ko baki za su zo daga gidanmu, yan uwanmu ne. Ki iya girki kala-kala na gargajiya da na zamani, kuma ki san yanayin irin ɗabi'ar abincin da ya dace da lafiyar mijinki, ba wanda bakinsa yake so ba. Don mata yanzu kuke kashe lafiyar masu gidan, saboda ku ta sa musu abubuwa masu zaƙi da yawa, masu tsami da yawa, masu kaza da yawa, har su shafi lafiyar mai gida. So ki saba masa da abinci mai ƙara lafiya, ba abincin da bakinsa yake so ba. Dan da yawa abubuwan da bakunan mu suke so ba kuma shi lafiyar mu take so ba a wasu lokuta. Ki kula da ƙazantar ɗaki, a kori ɓera da jaɓa da ƙuda da kwarkwata da sauro da kayan ƙazanta da suke cikin gida gaba ɗaya. Tsaftace jakinki, domin ita ma tsafta ciko ce ta addini. Tsaftar jiki, tsaftar zuciya, tsaftar gabbai, tsaftar jiki, tsaftar tufafi da tsaftar guri. Na 59, kake bari wani ya shiga gidansa sai da izininsa, sawa'un ko da ɗan uwanki ne ko abokin hulɗa ko makamantansu, ko kasuwanci mace take yi ko ilimi take, wani abokin karatunta ne ko abokin kasuwancinta, ka ta bari a dinga tara masa a ƙofar gida, ko kuma ki bari yara suna masa hayaniya su hana shi bacci. Ki tabbatar da cewa kin tarbiyyantar da 'ya'yanki akai da ya kamata su dinga taron mai gida in ya dawo, sannan kuma kada su dinga yin hayaniyar da za ta taya masa da hankali a lokacin da yake bacci, ko a hana shi sakat har ya cewa sai ya fita zai ji daɗi. Na 60, kada ta nemi saki ko rabuwa haka nan. Kamar idan wasu lokuta za ka ga mace ta shiga damuwa, idan kika yi haka kullum kika saba da an ɓata miki rai kice a sake ki, to fa ko sai ki aure dubu, don ba inda zaki je ki samu kwanciyar hankali 100%. Dole sai an haɗa da haƙuri, sai an haɗa da juriya. Kuma kai in ana son ma a gane sirrin aure gaba ɗaya, a more masa, a mai da shi ibada. Domin idan ibada kake yi, in ka ji daɗi ibada ce, in ka sha wahala ibada ce, in ka samu ibada ce, in ka rasa ibada ne. Zaman kasancewar ki mata aure a cikin gida shi kansa ibada ne. Kuma ki riƙe tauhidi, ki nisanci shirka, ki riƙe sunna, ki nisanci bid'a, kuma ki dinga kula da ibada, musamman sallah akan lokaci da azkar da karatun Qur'ani. Waɗannan shawarwari na baya guda 9 ki riƙe su da kyau. Salloli guda 5 akan lokaci, da sallar shafi'i da wutiri, da kuma sallar wato raka'atul fajri, da sallar duha, da kuma rawatib, da qiyamul laili, azkar na safe da na yamma, azkar na shiga banɗaki da fitowa, azkar na shiga gida da fitowa, azkar na wato cin abinci da gama cin abinci, da kuma azkar da ake yi domin munasabobi da suke tasowa. In kika riƙe wannan gidanki kuma ko da yaushe biki bari kaɗe-kaɗe, raye-raye da sharholiya ta riga ta mamaye gidan ba. Don abin da kake jin daɗin sa, wani gani yake sai in bai ji kiɗa ba jin daɗi, to sabo ne. Wani kuma bai ji Qur'ani ba jin daɗi. Abin da ka saba da shi ya shiga zuciyarka shi yake maka daɗi. Shi fa daɗi fa ba wani abu ne sananne ba. Daɗi kawai abin da kai kake jin daɗin sa shine daɗi. Idan ka saba da jin daɗin waƙa, to kawai ita za ta dinga jin daɗi. Da an buɗe Qur'ani sai ka ji baka jin daɗi. So da haka dan an ce kaka dinga jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye, ka ɗauka kamar an takura rayuwarka. A'a, sai in da dama jikinka ya riga ya saba da cewa sai ya ji kiɗa da waƙa yake jin daɗi. Amma in ka cire masa ka musanya masa da karatun Alƙur'ani da karatun hadisi da kalmomi masu daɗi, sai ka ga su ma kana jin daɗin su. So jin daɗi abu ne da mutum ya buɗe wa kansa ƙofa ya kuma mai da shi halayensa da ɗabi'arsa. To nan za mu tsaya, sai kuma a shirinmu na gaba. Kuma waɗannan su ne ƙarshen shawarwari guda 60 na ɓangaren mata. In aka haɗa da wanda muka ba maza ya zama shawarwari guda 100 kenan da 20. Sai kuma shawarwari da za mu yi na gaba waɗanda suka shafi ɓangarorin guda biyu, wanda suka haɗa mace tana son wannan, namiji yana son wannan, ko kuma haƙƙi ne na tarayya, kamar haƙuri, kamar soyayya. Kowa zai haƙuri, kowa zai nuna soyayya, ba haƙƙi ne na mutum ɗaya ba. Muna fata Allah ya ƙara albarka da zaman lafiya a cikin gidajen ma'aurata, ya ka kawo albarka da zaman lafiya da fahimtar juna da ba juna uzuri, da kuma yadda cewa akwai matsala, kuma a yi haƙuri a tafi tare da matsalar, domin sai da matsala ake cin nasara.